Ana shirin bankaɗo bidiyon tsiraicin Sadiya Haruna da Best Choice a TikTok, rikici ya ɓarke yanzun nan. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa bala'in da aka tashi da shi a masana'antar TikTok kuma a halin yanzu shine wani posting ɗin da Sadiya Haruna ta yi, inda aka ji tana yi wa wata mata habaici da kuma kashedi kan cewa kar ta kuskura, kar ta kuskura, kar ta kuskura ta bayyana bidiyon tsiraicinta. Lalle Sadiya Haruna a halin yanzu fa cikinta ya ɗori ruwa, domin kuwa a faifan bidiyon an ji tana maganan cewa akwai wasu fayafayen bidiyoyin da ta tura wa Best Choice na tsiraicinta in baya gari, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a masana'antar TikTok, inda a halin yanzu ake ta alawadai da wannan halaye na 'yan matan yanzu da suke tura mazajensu na aure bidiyon tsiraici, sai kuma abun ya shiga hannu da bai dace ba su zo suna kuka. To a halin yanzu dai Sadiya Haruna in ba sa'a ba za ta yi liket. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku abubuwan da ke faruwa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da a ce ba na tare da Best Choice a matsayin mata da miji, kuma wa'annan voices tsakanina ni da shi ya fito a duniya, billahi lazi la ilaha illa huwa, da na yi suing ɗin shi. Idan na yi suing ɗin shi, zai je ya kwakulo wacce ta yi wannan abun, kuma kin san za a je a kwakulo ki. Nan ne idan ki zai rena fata. Nan ne idan aka ce miki ki taɓa wani ba Sayyada Sadiya Haruna ba, ba za ki taɓa ba. Abin da zan faɗa last magana na akan wannan magana insha Allah shine akwai sexy video da idan irin bana tare da mijina ko muna video call ko in ɗan yi short video haka in tura mishi, to ina da labari da cewa duk kin kwashe komai kin sa a wayanki. To ina so ki sani kin ciccire voices ina, manya sun shiga magana da mijina, saboda ba zan ce mijinmu ba because you are out of the line. Mijina ya bani haƙuri kuma na haƙura. Alhamdulillahi, ba a bariki aka cuce ni ba, a aure aka cuce ni. To sunnan ma'aikin Allah ta wuce wasa, kuma na haƙura. Amma kin san me ba zan haƙura ba? In kalla sexy video na a social media da nake tura mijina da kayan bacci a jikina. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kano kika je ba, ba Daura kika je ba, in dai kina cikin 36 states na wannan Najeriya, to ina mai tabbatar miki ba za ki kagare ni ba. Kuma nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. This is my last warning. Duk voices ina da za ku cire a duniya, wannan fa privacy na ne fa, ni da mijina. It's my own privacy. Allah ne kaɗai ya san me matan aure muke fama a cikin gidan mazajenmu. I did not bring it to my parents. I did not bring it online. Amma kin je kin ɗauka privacy na ni da mijina. Kin tura a wayanki. Kina feeding karuwai da 'yan daudu da shi. They are bullying me on social media. Na barki da Allah. Wannan hakki ne na musamman. Ba zan ce komai ba. Allah zai bi min hakkina. Amma kin gan in kalla sexy video na with night gown a social media, I will never take that. Nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. In dai kina cikin Najeriya nan, 36 state ɗin nan, to billahi lazi ina mai tabbatar miki ba za ki gagare ni ba. Zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. I think that's all I can say. Light and love to everyone around us. Thank you very much.
Yadda Allah kike nema ko yadda yan TikTok?
Komai kin sa a wayanki.
Ke ma kina da bakin wahala, wani surutun ke kike rura wani abin. Yanzu nan me na cewa wani wai kin bata last warning kar a fito da hotonki da kike kaza kaza. To a fito da shi mana, wani dare na je ma ke bai gani ba.
Barka da dawowa. To bayan jin faifan bidiyon abin da Sadiya Haruna ta bayyana, a halin yanzu kuma fa sauran 'yan TikTok sun yi ta alawadai kan wannan abin da Sadiya Harunan ta yi. Inda mutane da dama suka ce lallai Sadiya Haruna har yanzu da sauranta kan abubuwan da take aikatawa. Inda wata mata, kamar yadda kuka ji, ta bayyana wa duniya cewa to wani dare ne jemage bai gani ba, to tabbas dai haka ne. Daga bisani kuma Daddy Lola ya fito ya mai da martani, inda ya ce ashe ashe kina turawa mijinki bidiyoyi na tsiraici, wanda hakan ya saba addinin Musulunci. Ko da kuwa an yi aure bai kamata ana yin irin waɗannan abubuwa ba. Wanda hakan ne fa cece kuce ya ɓarke a halin yanzu, inda a can TikTok ana ta rikici.
Yanzu dai Sadiya Haruna cikinta ya ɗori ruwa, tsoron kar a bankaɗo wasu bidiyoyinta. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane suna cewa me yasa har yanzu ban hutu ba ne magana akan Sadiya. Ni wannan abin ne kawai ni ban ma san ba abin da zan ci. Wallahi tausayi ne kawai take bani na rantsi da girman Allah. Mutane ku tsaya ku rinka fahimta gaskiya fa. Kuma ku rinka shin tsoron Allah. Sadiya Haruna mutane sun sayo ta a gaba, ba abin da ba sa iya bace a kanta fa. Wallahi ni tausayi take ba na rantsi da Allah, ban san abin da zan ce. Na rantsi da Allah har yanzu abin kawai ya rikita ni da wannan, kuma ga abin sabga wannan ta gabana. Allah sa mu dace. Ke ki haƙuri, voice je ba san ki be ki kina ki kiyaye, ki san wanda zaki rinka ima voice. Kawai ki kiyaye, ki kiyaye, ki kiyaye. Ita mata shi ce, dole ne waya shi dole ta zo hannunta. Amma kuma wannan duk wani mai hankali ya sar wannan ai in ma gaskiya ne in ma ba gaskiya ba ne ba. Ta ya za a yi a ce in har kina yin, in har ke isha jini ce, ai ke kamata yi ba sai kin gaya mashi ba, ba sai duk inda kika ce a yanda yake son ki, duk inda kika ce ya bi ki, bin ki zai yi.
Ni waye mai wannan account din James Shedaniya din ne? Ha! La ilaha illallah. Wannan yan arewan ku, wannan yan arewan ku. Ana ta processing, ana ta ci gaba, ana ta expanding talents or originality. Kun gane? Amma ku kuna nan sai maganan gulma. Ji page nan yanda ake yin comments. Comment yanda ka san wani celebrity page. Kawai gulma fa. Wai James Shedaniya. Kawai fa wai waye mai wannan? La illallah. Sun fans ina suna processing, suna son su shi in je USA in yi tour, in je Brazil in yi tour. Kun gane? In je South Africa, my fans from Ghana, God bless you. Kun gane? Ana ta abubuwa ba, muna ta karɓar contract. Na karɓi contract, wani ma ban yi video ba ma akan shi.
Idan kai mu'amala da shi, masifan da yake tare da shi sai ya zo ya shafe ka. Shi yasa ake addu'an Allah ka raba mu da duk wanda ke tare da wani masifa ka yi mu'amala da shi. Masifan shi ne abubuwan da yake faruwa, kamar irin rashin kyautawa da kike wa wasu mutane, ke ma ba kya kyautawa. Maganan Allah. Sadiya, babu wani mutumin da kika taɓa mu'amala da shi na rayuwar duniya kika gama da shi lafiya, babu. Babu wani mutumin da kika taɓa mu'amala da shi a midiya dai da muke gani ku fara lafiya ku gama shi lafiya, babu. Duk wanda kika yi mu'amala da shi, a ƙarshe mummunan sakayya ne ke shiga tsakaninki da shi. To kin ga saboda haka, ko a ce wa'annan mutanen da kika samu matsala da su su ke da laifi, ke ma dole akwai abin da kike musu. Ya kamata ki zauna ki binciki kanki. Ya kamata ki zauna ki binciki kanki. Shi abin da yake faruwa, wannan ma abin da ya faru da shi watakila mai sauƙi ne Allah ya aiko masa da shi, saboda masifanki ne ya shafe shi. Shi bai taɓa faɗa da kowa ba, kuma bai taɓa samun problem da kowa ba, amma kin ga sanadiyyanki, sanadiyyanki ga abin da kika ja masa. Sanadiyyanki dole da ke zai yi kuka. Yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da 'yan uwa, yana da dangi, kuma babu wanda zai ga wannan abin ya ji masa daɗi. Yau ko ba musulmi ba ne haka ya faru da shi, ba za ka ji daɗi ba. Amma sanadiyyanki hakan ya faru da shi. Sanadiyyanki hakan ya faru da shi. Sanadiyyanki hakan ya faru da shi. Me ya kamata ki yi? Ya kamata ke ma ki nutsu. Ke ma ki nutsu. Ubangiji baya taɓa yafa laifi tsakanin wani da wani. Ubangiji yana yafa laifi ne tsakaninka da shi, ba tsakanin bawa da bawa ba. Yau ko mutanen da kike tare da su akwai abin da suka miki, ke ma akwai abin da kike musu. Ko kin ƙi ko kin so, akwai abin da kike musu. Ya kamata ke ma ki nemi gafaran al'umma wanda kika tabbatar da cewa kin cuce su. Idan har baki nemi gafaran al'umma ba, wallahi masifan da zai tunkaro ki nan gaba sai ya fi wannan. Saboda yanzu ya tsallake kanki, wannan fa wanda yake kusa da ke ne masifan kin ya shafe shi. Sai ki tunani ke kuma ina ga ke, naki idan zai zo ya zai zo miki? Naki idan zai zo ya zai zo miki? Baki kyautawa, baki kyautawa, baki kyautawa, baki da haƙuri, baki da haƙuri, kuma ba kya iya riƙe abu a ranki.
Ba ki iya riƙe abu a ranki. Yau wa gari ya waya. Yau ko ba mijinki ba ne, wanda ke kusa da ke ne haka ya faru da shi sanadiyyanki, ya za ki ji? Ba daɗi. Ba daɗi. Wallahi Sadiya Haruna, baki kyauta masa ba. Baki kyauta masa ba. Kuma ke karan kanki ya kamata ki shiga makarantar karatun ta nutsu. Ki san meye duniya take ciki. Rayuwar social media shirme ne. Me kike nema? Me kike so ki samu? Me suna zai miki? Yau ina Saratu Gidado, Allah ya ji kanta. Idan maganan suna ne, har ki mutu ba za ki yi sunan da ta yi ba. Ita suna ma na kirki ta yi. Yau ba ita. Sai ki duba baya. Ina mutane da yawa, mutum nawa ne suka mutu a social media nan, yau babu su. Babu su. Duk wanda kika yi mu'amala da shi, sai kin ha'ince shi, kin masa abin da bai kamata ba. Ha'incin ba ina tunanin ha'inci ko na wani abu, ko ku yi abu da mutum a baya, ku zo ku samu.